Dare da rana ba su da aiki.
Ko ba su da aiki.
Mutum su ɗauke shi ne aikin ne.
Wannan shi ne aikinsu.
Ba dan kuɗi suke yi ba, ba dan kuɗi ba, hey, hey.
Ce ma wance ya kulla bakin shi.
Hankali su tayar, mutum su sa su kayar.
Kwai shigo da yaran nan.
Barna ta buwa yemu, mun rasa yadda za kai mu, mai magana su kyare mu. Dare da rana ba su da aiki.
Ko ba su da aiki.
Mutum su ɗauke shi ne aikin ne.
Wannan shi ne aikinsu.
Ba dan kuɗi suke yi ba, ba dan kuɗi
Dan girman kujerar labai.
Hankali su tayar.
Madalla, madalla. Ina yaran nan, ku shigar da su.
Mutum su sa su kayar.
A tura su ciki.
Maƙogwaransa za su sa su
To ji ciwon wa? Kai me yasa kake mun irin wannan?
Oga, mun ga sun gaji da tsayuwa ne.
Kana mantawa da umarni na. Ba tare da na baka izini ba kana min katsalanda.
Oga, ka yi haƙuri.
Caka. Zo don me? Daga yau ina mai gaya ma, idan ka ƙara shiga aikin da ban saka ba, da kaina ni zan yanka ka ne maka yankan rago. Zo mu je.
Ba su da imani, ba su da kirki. Ya, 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 ya. Ba su da imani, ba su da kirki. Ya, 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 ya.
Sarka. Na mai gida. Dogo.
Mai gida.
Ku danƙo mai gilas ɗin can.
Da girman kujerar mai gida.
Ba su da aiki.
Ko ba su da aiki.
Mutum su ɗauke shi ne aikin ne.
Wannan shi ne aikinsu.
Ba dan kuɗi suke yi ba, ba dan kuɗi ba, hey, yeah. Hankali su tayar, mutum su sa su kayar, maƙogwaransa za su sa su yanka buri ya cika. Yeah.
Ban san gaggawa. Kai ɗan gidan waye?
Kwallaransu mai sai da gwal.
Hakan ya ma kyau. Bai da wata fa'ida da sanin cewa kai ɗan gidan mai sai da gwal ne. Ni ina wannan abu ba don kuɗi ba ne, ina biyar manyan kuɗaɗe don na yi kisa ne. Shi ne kwanciyar hankalina. Babban yaro. Ka cika shaye-shaye over, baka da wani aiki sai shaye-shaye. Ba damuwa. Za ka sharɓe wancan yaron ne da hannunka. Kai can, ku kawo min shi. Rike mun wannan. In kai kisan da biyan ba, kanka za ta dawo. Dogo! Sarƙa! Ku ɗauko mun wancan daga na gefen can. Waye ne? Sarƙa, dubo mun. Waye?
Oga, baƙo ai.
Baƙo, san a nan kuma?
Eh, ƙwarai ko oga, baƙo aka yi.
Ya kamanninsa yake? Babba ne ko ƙarami?
Mai gida, wani matashi ne dai haka.
Matashi kuma?
Ke za ku iya kamo sa? Oga, kawai ka tura aje a gwagwaye shi.
Oga, zai iya cinyuwa, to amma kuma daga sama na ga ya taso ba ya dira.
To shikenan, ku fito min da kujerar nan.
Dare da rana ba su da aiki.
Ko ba su da aiki.
Mutum su ɗauke shi ne aikin ne.
Wannan shi ne aikinsu.
Ba dan kuɗi suke yi ba, ba dan kuɗi ba, hey. Hankali su tayar, mutum su sa su kayar, maƙogwaransa za su sa su yanka buri ya cika.
Wai wancan ne? To me ya kawo shi?
Oga, bara tambaye shi.
Kai, me ya kawo ka nan?
Labarin ku ya daɗe yana yawo a social media. Kun karaɗe yankin nan lokacin ina ƙasar waje. Yasa ina dawowa ƙasata ne ra'ayi domin na gyara ta. Don haka ya zama dole na gyara muku zama, kuma dole na nakasa ku. Daga yau ba za ku sake ba wani wannan abin da kuke yi ba. Na faɗa muku, idan kuna taɓa 'ya'yan wasu ku zauna lafiya. A cikin yaran da kuka kamo akwai wanda yake ƙanina ne, jinina ne. Don haka ni ba zan taɓa barin ku ba. Don haka ya zama dole na nakasa ku.
Subhana, kai kai me gida me iya kayan kai sa Allah ya dinan in ban cinye ka danye ba Allah ya gonan kai wai kai dan me cin.
Ku wai an fara girgizan ƙasa ne? Wai waye wancan ɗin ma tukuna?
Oga, ni zuciya na ce ma ta ƙwace, mai gida.
Mai gida, ramin na ci ma wannan yaron ba zai iya ba, ka sa ya azukan mu wannan me zai iya ni a bar wancan ɗin kwaku shi.
Ni wallahi talla na fara tsorata.
Oga, ka tura Dogo ya je ya kamo shi.
Dogo, zo nan. Kamo min shi.
An gama, mai gida, mai gida. Saboda ni kadai ake so na fara mutuwa. Kai nan ne gasa Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai abokan sana'ar mu 'yan downloading. Ga wata sanarwa muhimmiya kuma ta musamman.
Na rantse da sarkin Annabi Muhammad.
Wannan sanarwa ce ta musamman da zan yi muku game da fim ɗin nan da kuke ta tambayarsa, wato shahararren fim ɗin nan mai suna A Duniya.
Idan gayan nan ya ƙara ɗaga waya a gurin nan, sai na kashe shi.
Wato da farko dai za mu fara da baku haƙuri ɗan delay da aka yi na kawo shi da ba a yi da wuri ba. Sannan na biyu kuma mu gaya muku duk tsare-tsaren da muka yi waɗanda suka danganci wannan fim. Maganar gaskiya, akwai ɗan ƙorafe-ƙorafe da aka samu game da wannan fim ɗin waɗanda su suka ja wannan delay ɗin. Ƙorafin da aka samu kuma, tsakani da Allah, an same shi ne daga ku ɓangaren ku. Wasu daga cikin ku ba sa son siyan wannan fim. Duk wanda ka je ka duba kwamfutarsa, za ka samu akwai fim ɗin A Duniya a ciki, amma kuma baya siya. So bayan mun tattauna da wasu daga cikin ku yan downloading ɗin, me dalilin da yasa haka take faruwa, gashi kuna amfani da fim ɗin A Duniya ba kwa siya, sai suke bamu cewa uzurin cewa fim ɗin ne yayi tsada. So tsakani da Allah, shi mai fim ɗin da yake muna da good alaƙa tsakanin ni da shi, matakin da ya so ya ɗauka ba shi ne wannan ba. Ya so ya ɗauki matakin na ya bi ku kamar yadda ragowar suke su bi ku su ta kama ku. Ya so a ce ya ɗauki wannan matakin akan ya zo ya kama ku. Sai muka zauna da shi, muka tattauna, muka yi magana ta fahimtar juna ni da shi. Chance da na roƙa ya bani shine ya ba mu kamfanin mu yi masa dillanci na wannan fim mai suna A Duniya. Ni kuma zan roƙe shi akan ya taimaka ya rage muku farashin da kuke magana ya yi tsada ne. Yanzu dillancin fim ɗin A Duniya ya dawo ƙarƙashin kamfanin fim ɗin Sultan Film Factory, kuma mun samar maku ragi game da akan yadda suke siyar muku a wancan lokaci. Yanzu za mu siyar muku shine a farashi mai sauƙi. Sannan ina roƙon ku kuma da dan Allah kada ku bani kunya.